28 ga watan June ita ce ranar Pi 2 Day a tafiyar Pi.
7 years ago, a small experiment started at Stanford University. Today, it has grown into one of the largest crypto communities in history, with tens of millions of users. But how did Pi Network reach this point, and what really happened behind the scenes? Ran 14 ga watan March shekarar 2019, wani ƙaramin project ya fito daga Stanford University. A lokacin kusan babu wanda ya tunanin cewa wannan project ɗin zai tara miliyoyin mutane daga kusan dukkanin ƙasashen duniya. Wannan project ɗin shine Pi Network.
A shekarar 2019, mutane uku, wato Dr. Nicolas Kokkalis, Dr. Chengdiao Fan da kuma Vincent, suka wanzar da wani project da ake kiran shi Pi Network. Dr. Nicolas Kokkalis da kuma Sifan sun yi karatun jami'ar su ne a tare a waje ɗaya daga manyan jami'o'in da muke da su a duniya, wato Stanford University da ke California a ƙasar Amurka, wanda tun kusan shekarar 2011 zuwa 2012 suke a tare ka zuwa yau. Dr. Nicolas Kokkalis technologist ne, ma'ana fasihin mutum ne da ya ƙware a wajen ƙere-ƙeren zamani. Ya kammala karatunsa na digiri ne a jami'ar ta Stanford, wanda a lokacin ne ya iya tsara ko gina wata kwamfuta da ake kira Nobel Computer Motherhood. Sannan dakta ya yi digirinsa na biyu ne a inda ya zama postdoctoral scholar, masanin digiri na biyu a sashen kimiyyar kwamfuta da ke Stanford ɗin. Wanda daga ƙarshe shi ma ya zama mai bayar da gudunmawarsa ga ɗaliban jami'ar ta Stanford University. Idan muka wayoyo ɓangaren Sifan, Dr. Sifan ta kammala PhD ɗinta ne a jami'ar ta Stanford, kimiyyar anthropological sciences, wato ilimin kimiyyar da yake nazari akan jinsin mutane da al'adunsu. Sannan Sifan ta ƙware sosai a fagen abin da ya shafi ilimin halayyar ɗan adam da kuma ilimin nazartar ƙididdiga na ɗan adam. Sai dai daga bisani sha'awar bincikenta ya karkata ne a ɓangaren human computer interaction and social computing, ma'ana hudar alaƙa tsakanin ɗan adam da na'ura mai ƙwaƙwalwa da lissafin zamantakewa. Don haka karatun da Dr. Nicholas da kuma Sifan suka taso a cikinsa ne da kuma ainihin sha'awar da suke da shi a kansa ne shine ya bayi zuwa ga janyo hankulansu har suka gina ko kai ga samar ko ƙirƙirar project na Pi Network. Menene Pi Network? Amsa: Pi Network wani digital project currency ne, ma'ana kuɗin digital project ne da aka samar wanda zai yi aiki akan digital currency wanda ake kira da Pi Coin. Wanda project ɗin na Pi, aikin da suka sanya a gaba, suna so ne ya zamana shi Pi Coin ɗin ya zamana kuɗin da ya zamana kowa da kowa da ke faɗin duniya zai iya mining ɗin shi, ma'ana zai iya mallakar shi da kansa. Sannan suna aiki akan ganin an gina tattalin arziki da zai gama kowane sashi na faɗin duniya, wanda suna so Pi Coin ɗin ya zama kuɗin crypto da aka fi ta'ammali da shi a faɗin duniya. Sannan hangen nesa na core team game da project ɗin shine suna fatan ganin an samar da world's most inclusive peer-to-peer ecosystem, wato gamammiyar decentralized ecosystem a duka faɗin duniya, a inda mutane biyu za su iya haɗaka da juna kai tsaye da junansu ba tare da an samu wani ya shigo tsakiyarsu ba ya yi musu katsalandan. Pi Core team sun soma gwaji akan project ɗin tun a ƙarshen shekarar 2018, yayin da kuma a shekarar 2019, a 14 ga watan March na shekarar, wanda ya dace da ranar Pi Day na duniya, to a wannan ranar ne aka launch Pi, aka soma mining ɗin shi a hukumance, wanda ya soma ne akan base rate ɗin da ya kai 3.14 a duk awa ɗaya kenan mutum zai samu Pi ɗin da ya kai 3.14 a wannan lokaci. Haka dai a haka tafiya ta somo tun 2019 na Pi Network ya rabu zuwa mataki uku. Wato roadmap, idan aka ce roadmap yana nufin tsare-tsaren da core team suka tsara za su gudana kafin a cimma wani babban muradi. Muradin ba komai ba ne face yau a ce an launch Pi Coin a kasuwannin cryptocurrency. Ya zama da zaka same shi a exchanges ko wallet na cryptocurrency kamar irin su Binance, OKX, Coinbase da sauransu. To kafin a zo ga wannan matakin, dole sai an wuce mataki uku sannan za a iso ga wannan muradin na ƙarshe. Mataki na farko, wato beta phase, wanda tuni ya soma a ranar 14 ga watan March na shekarar 2019 kuma ya ƙare shekarar 2020. Daga nan sai kuma mataki na biyu ya soma, wato testnet phase. Shi ma ya soma ne a ranar 31 ga watan Mai na shekarar 2020, sannan ya ƙare a 28 ga watan Disamba na shekarar 2021. Sannan a watan Disamba ɗin na shekarar 2021, idan ban manta ba, aka launch white paper tare da shiga mataki na uku, wato mainnet.
Bayan kusan shekaru 6 ana jira, a ranar 20 ga watan Fabrairu 2025 ta zama ɗaya daga cikin manyan ranaku a tarihin Pi Network. A wannan rana ne aka kaddamar da Open Network a hukumance. Kafin wannan lokaci, Pi Network yana cikin abin da ake kira Enclosed Mainnet. Wannan yana nufin cewa blockchain ɗin Pi yana aiki amma an killace shi, baya iya haɗuwa kai tsaye da sauran blockchain ko wasu manyan ayyuka na crypto a duniya. Sai dai da wanzuwar Open Network, wannan shinge ya saraya.
Shin abin tambaya, bayan cike wannan roadmap ɗin da Pi suka tsara, ma'ana bayan Open Network ya afku ya wakana, me ya faru kuma bayan wannan lokaci kawo zuwa yau? A lokacin da Open Network ya wanzu, hankalin duniya ya koma kan Pi Network gabaki ɗaya. A lokacin waɗannan da suke kallon project na Pi kuma suke kallon sa a matsayin project ɗin da bai kai a kalle shi a yi la'akari da shi ba, a lokacin mutane kuma suka tsinke da lamarin shi. Tambayar da kusan kowa yake da ita a yanzu shine, yaushe Binance za ta yi listing Pi? Wannan lokacin wasu exchanges sun fara nuna goyon baya ga Pi Network, yayin da wasu suka fara listing nasa kai tsaye. Amma babban abin da al'umma ke jira shine Binance listing. Har zuwa yau Binance bai sanar da cewa ga official spot listing da za a gabatar a ranar kaza ba, duk da cewa an taɓa gudanar da community board game ɗin da Pi ɗin a waccan shekara. Saboda haka duk wani labari ma da kake gani mani ana yaɗawa cewa Binance zai yi listing ranar kaza, ya kamata Pioneers su samu su tabbatar da cewa official ne daga su wanda karansu ya kai tsaiko. Wani abin la'akari shine, duk da cewa listing Pi a Binance yana da fa'ida ta ɓangarori da dama, amma ku yi sani cewa Binance sam ba ta yarda ta yi listing token a exchange sai ta ga akwai mamora a kansa. Da haka a duniyar crypto yanzu, ta ɓangaren takama da ƙarfin community, za mu iya cewa alhamdulillah, Pi Network ya yi wa sauran fintinkau. Mu kalli mainnet migration. Bayan Open Network, babban aikin da core team suka mayar da hankali a kai shine mainnet migration. Mutane da dama sun fara ganin Pi ɗinsu ya shiga mainnet, har da waɗanda ma aka yi musu second migration a ɗinsu, an musu migration zuwa wallet ɗinsu da ke Pi Browser. Mu kallo matsalar KYC. Idan akwai abu guda da ya fi jawo cece kuce a cikin Pi Network bayan an yi Open Network, to shine KYC. Shekarar 2025 da kuma 2026, core team sun ci gaba da inganta tsarin KYC. Sun ƙara sababbin hanyoyin tantance mutane, sun gyara wasu matsalolin tsarin KYC ɗin, sun kuma ba wasu damar yin appeal idan aka samu matsala ta ɓangaren KYC ɗinsu. Amma duk da haka har yanzu akwai wasu pioneers ɗin da suke fama da jinkiri wajen samun kammalar KYC nasu. Mu kalli ɓangaren ginin ecosystem. Core team suna ta maimaita abu guda ne fa tun shekaru baya da suka gabata. Suna cewa abin da zai baiwa Pi kima ba listing kaɗai ba ne a exchanges, amfani da Pi ɗin shine mafi muhimmanci. Bari na ƙara maimaita, suka ce abin da zai bawa Pi kima ba listing kaɗai ba ne, amfani da Pi shine mafi muhimmanci. Saboda haka bayan Open Network sun fi mayar da hankali wajen gina Pi ecosystem. Apps ga su suna ƙaruwa, ma'ana wanda suke gina app ɗin suna ƙaruwa, developers suna ƙara shiga ana tafiyar da su. Ga wasu merchants sun fara karɓar Pi a matsayin hanyar biyan kuɗi a wasu sashe na duniya. Don haka sai ka tambaya, a matsayinka na pioneer da kake fatan Pi ya kasance a wani farashi da kake kintata shi a cikin zuciyarka, sai ka tambayi kanka, wani irin gudunmawa ta kai tsaye ka wanzar ta ɓangaren ginin ecosystem na Pi Network? Idan ka ta kai tsaye ba za ka iya wanzar da gudunmawarka ba, to suwa da suwa ka janyo wanda za su iya wanzar da wani gini a ecosystem na Pi ɗin ko wanzar da gudunmawa ta kai tsaye a cikinsa? In ka ba amsa ka da a'a, to ka kenan tsammanin cewa kana jiran farashin Pi ya kai wani farashi da kake tunani, ba ka yi wa kanka adalci ba. Mu kallo wani abu da Pi suka gudanar da shi bayan Open Network, wato Pi Network Ventures. Wannan wani shiri ne da aka kirkira domin tallafa wa developers da startups masu son gina manyan project a cikin Pi ecosystem. Mu kalli sabbin kayan aikin developers da Pi suke aiki a kai. Core team ba su tsaya a nan ba, sun ci gaba da ƙarawa developers kayan aiki, sun inganta APIs, inganta SDK, sun sabunta documentation. Duk wannan domin ya zama mafi sauƙi ga developers ne su gina application nasu masu amfani wanda za a amfani da su a Pi. Mu kalli girman al'ummar Pi Network. A wannan lokaci, Pi sai ya zama ɗaya daga cikin manyan crypto communities a duniya. Miliyoyin mutane sun yi KYC, miliyoyin Pi sun riga da sun shiga mainnet wallet ɗinmu da ke Pi Browser. Application suna ƙaruwa ba adadi, developers da ƙaruwa yau da gobe. Wannan ya sanya mutane da dama da yawa da baya da suke wa kallon Pi kallon hadarin kaji, daga baya kuma suke ƙoƙarin sake masa kallo na daban domin ya tsinke ya ba su mamaki ƙwarai da gaske. Amma har yanzu akwai ƙalubale duk da Open Network da aka gabatar. Ba komai ne ya zama cikakke ba za a ce 100%. Har yanzu akwai tambayoyi kamar haka: Me yasa wasu ba su yi migration ba? Me yasa wasu KYC ɗinsu ya makale? Yaushe ne manyan exchanges za su yi listing irin su Binance da sauransu? Shin ecosystem na Pi zai girma yadda ake tsammani? Waɗannan tambayoyin har zuwa yanzu suna ci gaba da kasancewa a cikin al'ummar Pi Network. Pi Today 2026.
Yanzu kuma ga abin da ya kawo mu a yau, wato Pi 2 Day na shekarar 2026. Al'umma na jiran ganin abin da core team za su sanar. Wasu suna sa ran sababbin updates, wasu suna sa ran sababbin application, wasu suna sa ran ƙarin sauƙaƙe migration da kuma tsarin KYC da za a wanzar da shi. Wasu kuma har yanzu suna fatan manyan exchanges ne da za su ƙara goyon baya wajen listing ɗin wannan token ɗin, wato Pi Coin. Sai dai abu ɗaya da ya kamata pioneer ya sani shine ba duk abin da ake yada a social media yake abin da za ka yi la'akari da shi ba. Abin da ya kamata mu ɗauka ko mu dogara da shi, official announcement daga su core team ɗin. Sai dai ƙarshen labari a nan shine, bayan shekaru 7, Pi Network ya yi tafiya mai nisan gaske daga wani ƙaramin project da aka fara a Stanford University zuwa ɗaya daga cikin manyan crypto communities a duniyar. Ba ma a iya duniyar crypto ba, a duniya baki ɗaya, wanda gaskiya mu muke alfahari da shi. A da sashin wasu mutane idan suna kunyar su faɗi cewa su suna cikin community na Pi Network. Yanzu lokaci ya kai da tuni ma lokacin ya wuce da mutane alfahari ma suke kasancewarsu a wannan ecosystem ɗin na Pi Network. Amma yanzu babban tambayar ita ce, shin Pi Network zai iya gina ecosystem mai ƙarfi da kuma amfani na gaske wanda zai cika burin da ya ɗauko tun shekarar 2019? Lokaci ne kaɗai zai ba mu amsar wannan tambayar. Amma shin kafin lokacin ya ba mu amsar, shin ku pioneers, bisa ga alƙalman lissafin ku da kuma hasashen da kuka yi da amfani da madubin dubaru da ku duba abin da yake a gaba na future, me za ku ce game da project na Pi Network? Shin me zai kai a wannan matakin maybe nan da shekara 10 masu zuwa? Kamar yadda wasu pioneers, sashen wasu pioneers suke ganin Pi Network zai yi wa babban project na crypto da muke kallon sa na ɗaya, wato Bitcoin, suna ganin nan da shekaru 10 akwai yiwuwar Pi Network ya masa fintinkau. Me za ku ce game da wannan? Sannan wani farashi kuke fatan a ce Pi Network ya kai nan da shekaru 10 masu zuwa? A ƙarshe kuma ina so na tambaye mu, wani irin bidiyo kuke matuƙar muradin mu zo muku da shi akan Pi Network a wannan channel Bin Usman TV? A ƙarshe, wani irin bidiyo kuke matuƙar muradin mu zo muku da shi akan batun Pi Network a wannan channel Bin Usman TV?